Mu da warhaka a cikin shirin Tafarkin Gaskiya, inda muke nazarin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin fahimtar da gaskiya da kyawawan halaye. Ni ce Rahama Kabir Ibrahim daga Asra 24 TV. Ku kasance tare da ni don jin darasinmu na yau. Alhamdulillah, wannan hadisi yana daga cikin hadisai masu ƙarfafa mana gwiwa wajen yin sahur, wanda yake ɗaya daga cikin manyan sunnonin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka." Bukhari da Muslimu ne suka rawaito. Wannan yana nuni da cewa yin sahur yana da matuƙar muhimmanci ga mai azumi. Albarkar sahur tana da yawa, daga ciki akwai na ɗaya, albarka ta jiki, yana ba mutum ƙarfi da juriya yayin azumi, yana kuma hana jin yunwa da ƙishirwa da wuri. Na biyu, albarka ta bin sunna. Yin sahur yana biye da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ke ƙara lada da kusanci ga Allah. Na uku shine bambancin mu da Yahudawa da Nasara. Sahur yana daga cikin abin da ke bambanta azumin musulmi da na sauran al'umma. Saboda haka, duk da cewa mutum na iya azumtar azumi ba tare da yin sahur ba, yinsa ya fi falala, ko da abin da mutum zai ci ko sha kaɗan ne, ko da ruwa ne kawai, har yanzu yana samun albarkar sahur. Allah ya ba mu ikon cin abincin sahur, ya karɓi azuminmu, ya kuma cika mana albarkarsa. Amin summa amin. Ramadan Karim.
Tafarki na gaskiya, hanya ce ta gaskiya.